Duba ɗan wasa Ferran Torres ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain matuƙa sosai a wannan wasan. Idan muka duba wannan wasan gaba ɗayansa, za ka tabbatar cewa gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta yi ƙoƙari matuƙa sosai, ta yi ƙoƙari sosai. Kuma za ka yi ba wa ɗan wasa Lamine Yamal, shi ma ya yi ƙoƙari a wannan wasan. Sannan idan ka duba ɗan wasa wato Nico Williams, shi ma ya ƙoƙari, duk da ya ci bal a lokacin, amma kuma aka ce akwai offside. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yi ba wa ɗan wasa a Nico Williams matuƙa sosai. Game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, a wannan wasan za ka ga cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina an masu bal matuƙa sosai, kuma a lokacin sun yi ƙoƙari su farke wannan bal ɗin daga ƙarshe, amma kuma hakan bai tabbata ba. Gaskiya bai tabbata ba, abin bai yiwu ba. Idan ka duba, za ka sai dan wasa Lionel Messi ya yi yin duniya domin ya ga jefa ya warware wannan ƙwallon, amma hakan bai tabbata ba. Dan wasa Lionel Messi ya buga bal, ya buga bal, amma abin bai yiwu ba. Idan muka duba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, za ka tabbatar cewa suna da tsakiya. Dama ko a jiya na ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta fi kowace ƙungiya tsakiya, kuma idan ka duba suka dinga taɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina a wannan wasan. Sannan daga ƙarshe ka duba ga abin da ya faru da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, inda wato Enzo Fernandez ya samu katin kora. Dama a baya ya samu katin gargaɗi, kuma sannan ya wannan dukan, kaga dole a bashi red card, wanda a wannan wasan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina sun yi duka sosai matuƙa, an fi ƙarfinsu a wannan wasan, amma da duk da hakan sai da aka cire su. Idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, dama mutane suna cewa alfarma ake musu, kuma za ka yarda da hakan. Akwai bal ɗin da ɗan wasa Nico Williams ci wannan bal ɗin, ita irin wannan bal ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina suka ci a wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt, wanda da a ce su ne suka ci wannan bal ɗin, ba na tunanin ma za a je kai wannan bal ɗin ma ba su ita za a yi. To amma dai ta riga da ta ƙare, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta samu nasara a wannan wasan. Sannan idan muka duba wasan gaba ɗayansa an hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina yin wannan bal ɗin gaba ɗaya, an hana su bal ɗin gaba ɗaya. Kuma za ka yi wa ɗan wasa wato Rodri, wanda shi ma ya taimaka sosai ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain. Idan muka duba ɗan wasa Rodri, ya lashe gasar Premier, sannan ya lashe gasar Champion, ya ɗau kuma wanda kuma ajiya, wanda za ka yi ba masa irin ƙoƙari da gudunmuwa da ya bayar a wannan wasan matuƙa sosai. Sannan shi kansa ɗan wasa Cubarsi, za ka yi ba masa irin gudunmuwa da ya bayar da irin hare-hare da ya tare da kuma gudunmuwa da ya bayar wajen kai hari, musamman ma da ɗan wasa Ferran Torres, wanda shine ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya, wanda wannan ƙwallon ita ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain nasarar zuwa a lashe wannan kofin. Idan muka duba wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, ita ce ƙungiya ɗaya tilo wacce ta kafa wani tarihi wanda ba a taɓa samunsa ba, wanda a ƙasashe kusan 48 da aka yi wannan gasar, aƙalla ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta jefa ƙwallaye aƙalla kusan guda 13, sannan gaba ɗaya ƙwallo ɗaya aka jefa mata. Idan ka duba yadda tsarin ƙungiyar take, ba su da ataku, amma kuma suna da defendu matuƙa sosai. Da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain tana da wana tana da 'yan wasa masu cin bal, suna da ataka sosai, ko mutum ɗaya ko mutum biyu, da bulabalan da za su ci ma akalla wannan bulabalan za su kai irin kusan 20 da wani abu. Dan idan ka duba jiya an kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina hari matuƙa sosai, amma abun mamaki wato Enzo Martinez ya tura kulakulai da yawa wanda ya kamata a ce wasu bulabalan sun ci. Dama gaskiya dai kowa san cewa suna da gola. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina suna da matuƙar ƙoƙari sosai. Sannan wannan kofin duniya da aka buga shine kofin duniya wanda ya fi kowanne tsada da kuma kashe kuɗi da kuma ba da kyauta. Sannan shine kofin duniya wanda ya fi kowanne tsadar tikiti, wanda akalla akwai kusan wani a da wani bincike akwai ba VIP wanda ake magana akalla kusan naira miliyan 90 a kuɗin Najeriya, wanda za ga cewa naira miliyan 90 ko a ƙasashen waje kuɗi ne masu girma gaskiya matuƙa sosai. Akwai dala 1,000, akwai dala 10,000, akwai dala 5,000, akwai dala 10,000, 20,000, akwai dala 30,000, akwai dala 50,000, wanda za ka tabbatar cewa wannan tikitin ya yi tsada sosai. Amma kuma Wasan ya yi kyau sosai. Sannan in ka duba, akwai irin su Xabi Alonso, a Xavi Hernandez, wanda shi ma ya zo wannan kofin, ya zo wannan filin wasa, kuma za ka yi ba masa matuƙa sosai. Sun zo sun yi murna, domin idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yi ba wato dan wasa Lionel Messi, shi kansa ya yi ƙoƙari a wannan wasan.